Banda jahili ka fito kana wai kai malamai ya kamata ba ku duba wannan maganar da wannan gayan yayi. Kafirci ce wannan.
Wai na karya hukuncin da kotu ta yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ana ta turo min wannan magana, maganar ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Lawan Ahmad kan Izzar So. Murja ta sambaɗi lauyoyinta kan rikicin kotu. Labari da ɗumi a halin yanzu shine Aminu J Town ya yi kaca-kaca da Lawan Ahmad sakamakon wani furici da Lawan Ahmad ya yi a shirin mai dogon zango na Izzar So. Lawan Ahmad ya yi wannan furicin ne a lokacin da yake cewa ya kamata a dinga yi wa manzon Allah uzuri, inda wannan kalma ta uzuri ita ta fusata Aminu J Town ya yi masa kaca-kaca. Sai dai masoyan Izzar So kuma sun bi goyon bayan shi Lawan Ahmad ne sakamakon soyayyar da ke tsakaninsu da Izzar So. Amma kuma mutane da yawa sun ba wa Aminu J Town gaskiya kan kalmar da aka yi amfani da ita da manzon Allah, ya kamata a tantance ta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato jama'a, ina ƙara tabbatar muku cewa mutanen nan taron jahilai ne. Ku ji kalmar da wannan yake faɗa. Mai yi wa Muhammadin Rasulullahi uzuri. Ka san wa ake wa uzuri kuwa? Ka san me kalmar uzuri take nufi? Kun san abin da ya fi damuna shine a lokacin da ya faɗi wannan kalmar, akwai kyamaraman da yake ɗaukarsa, akwai producer a wajen, akwai director, akwai mutane a bayansa, akwai mai light, akwai wanda ya riƙe sound. Amma saboda ana so a tabbatar muku cewa tarin jahilai ne gaba ɗaya a wajen, babu ilimin addinin musulunci a gaba ɗaya society gun da suke da ya wannan kalmar, babu wanda ya gane cewa wannan kalmar da ya kafirci ce ko kuma bata dace ya danganta da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, a je duka ba su da hankali. Shi editan da aka kai mai wannan kalmar yayi editing, shi ma ashe jahili ne. Mu yi wa Muhammadin Rasulullahi uzuri. Ka san wa ake wa uzuri? Ka san me kalmar uzuri take nufi? Abin da yake so ya ce a nan shine mu dinga sa ladabi wa Muhammadin Rasulullahi. Duk abin da ya shafi annabi, in za ka isar da saƙo akan annabi, mu dinga sa ladabi cikin kalamanmu. Abin da ya kamata ka ce kenan. Amma wai mu yi wa Muhammadin Rasulullahi uzuri. To uzuri ana yin ta ga mai laifi ne, ana yin uzuri ne ga mai saɓon Allah. Yau za ka iya cewa nama shugaban ƙasa na uzuri, matsayin shi na ɗan adam ajizi wanda zai iya daidai, wanda zai iya ba daidai ba. Mu dinga ka ji wata kalma fa jama'a, ina son ku gane cewa wannan mutumin baƙin jahili ne. A baya yayi bidiyo yana cewa wai duk wanda ya ce bai kishin Izzar So bai kishin addinin musulunci. Muka fito muka gaya mai gaskiya, wasu ayoyin ma a cikin fim ɗin nan a goce yake kiransu, yake jan su. Wallahi da in zauna ina kallon saban da ake a Izzar So, gwara in saka a duniya a gaba ina kallo, saboda nan na san zunzurutun sata da barna ake koyar min, in gane cewa zai amfane ni. Amma duk kalmar ta shafi Allah, ta shafi annabi, za a dinga gautar da ita akan matsayinta. Wallahi ba ma tare da wannan, kuma ba za mu daina yaƙi da ku ba. Banda jahili ka fito kana wai kai malamai ya kamata ba ku duba wannan maganar da wannan gayan yayi. Kafirci ce wannan. Mu yi wa Muhammadu Rasulullahi uzuri. Annabin zaka wa uzuri, matsayin ka nawa? Wane ne kai ka wa annabi uzuri? To oh, Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta suburbuɗi lauyoyinta kan rikicin kotu. Murja Ibrahim Kunya ta sassambaɗi lauyoyinta ne tun bayan rikicin da aka ɓarke a tsakaninta da kotu, inda aka ganta ta dawo social media wato TikTok. Sai dai kuma jama'a da dama sun shiga ruɗani kan cewa ya aka yi bayan kotu ta hana ta kuma yanzu ta dawo yi. Inda ana cikin hakan ne ya janyo Murja ta yi wani faifan bidiyo mai zafi, inda ta yi wa lauyoyinta wankin babban bargo da ma waɗanda suke zaginta kan cewa ta karya hukuncin kotu, inda ta ce lauyoyin nata su ne suka bata umarnin dawowa social media baki ɗaya. To ma sauraro, kar da mu cika ku da labari, ga nan yadda abun ya somo asali, yadda Murja ta yi kace-kace da lauyoyin nata, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Da ba ku sani ba da ake ta kace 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 kace, ake cewa wai na karya hukuncin da kotu ta yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ana ta turo min wannan magana, maganar ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Duk wanda ya duba page ɗina, idan ka kalli posting ɗina, ban yi posting ba sai May ɗin nan on 17, wajen 12 ma sai da ya kwana 17 sannan na fara posting a cikin account ɗina. Aka ce wancan April, wancan watan da ya wuce, aka ce 16 ga shi komai zai clearing, kar in hau media, kar in kaza, sai an gama shari'a 16 ga wannan watan namu da ya wuce, kafin mu shiga wannan watan May, 16 ga shi. Na ce to babu damuwa, ni me a cikin wannan? Na tafi kawai sabgar rayuwa ta nake, al'amurori na, ba ruwa na da media, ba abin da ya dame ni da ita. Sai da lokacin yayi, sai na tuntuɓi waya, na ce ya maganan nan kuwa? Gashi yau 16 ta shiga, gashi ma har 17 tana ƙoƙarin shiga, ban ji wani abai. Aka ce eh, an yi magana da alƙalai da wane ne, lauyoyi, kaza da kaza, kaza da kaza, an yi kaza, sun ce a bari sai wannan watan May sannan za a yi. Sai na ce wannan abun ya yi yawa, ai in haka ne ni gwara kawai na koma, na san cewa ba a waje nake ba, me zan yi da wani social media? To tunda ba ka yi, kana neman kuɗin ka, ba za ka fita neman kuɗin ka ba, ba za ka buɗe shagon ka ba, ba wanda yake baka kuɗi, ba wanda yake maka kaza, babu komai. Na ce to menene a ciki a maida ni? Na haƙura, in dai haka shine belin, ba na so. Sai lauyoyin ga kanan ku lauyoyin sai suka ce ai wannan duk abu ne iska ne, kaza kaza, zaki iya yin posting ɗinki, zaki iya yi, amma karki posting ɗin da zai janyo jeje ku ce ku ce, karki saba ka'ida ko karki kaza ko wani abu. Sai na ce ma ni ga baki ɗaya na haƙura da posting ɗin, ba ma na son shi. Na bari, ban dawo posting ba sai da 17 ga wannan watan ta shiga na May. Ga account ina nan, a zo a duba shi. Na kira waya na ce ya ake batun case ɗin nan, kaza da kaza? To dama before wannan lokacin an yi magana akan cewar idan on 16 ya yi na watan, wannan watan da muke ciki na May, in Allah ya yarda komai ya wuce, zan ci gaba da rayuwa ta freedom irin ta kowa da kowa. Ni kuma kafin wannan lokacin, tun da mun gama komai, ba ni da issue da kowa, wallahi Allah, ko Qur'ani dai na dafa izu 60, ba ni da issue da kowa a wannan lokacin, saboda ni ga yanda ake da ni. In yi haƙuri zuwa wannan watan May 16 ga shi, wannan watan 16 ga shi, in 16 ga wannan watan ya zo mun gama da kowa, ba ni da sauran case da kowa, salin alin. Na nemi biza ta, na komai da komai. Lokacin yana yi Dutch, ba ni da case da kowa, na bar cikin garin Kano. Barin kuma da na bari ne har abada, har abadan abadina na yi wannan barin da na yi tafiya ta, na taka kafata. Wanda ya damu da inda zai ganni, in yana da international passport ko yana da kati, ya biyo ni ya tafi. Wallahi azimu, da na san cewar bayan na bar Kano za a zo da wannan maganar, idan na tafi daga cikin garin Kano, Allah kar ka ban abin da nake nema duniya da lahira. An yaudare ni, an yaudare ni da cewa komai ya wuce, na bar cikin garin Kano, sai da na tafi a zo a ce wai kaza, wai kaza, wai kaza. Ubangiji Allah ya bani yadda zan yi darajar Annabi da Qur'ani, sai na dawo, yana duro cikin garin Kano kuma abu abin bana neman komai a cikin garin. Abin da zai kawo ni wannan case ɗin ne zai kawo ni in yi magana akan cewa menene kuma bayan na tafi aka shigo da kaza. Ku dai mahasada, kun yi asara, kun yi asara. Na rantse da Allah, kuma ana bani kunya a cikin garin Kano. Wai kamar ni Murja a zauna ana wani cece kuce a kai na, wace ce ni? Shirman banza, shirman wofi.